Wannan ne yasa duk mutumin da kaga yake ƙoƙarin ya ce maka zai jayayya cewa ai dole sai ɗan izala ya gane abin da nake nufi, dole sai ya fahimci me nake nufi, bai da hankali, bai san sufanci ba, bai da hankali. Ka mishi ɗabi'i kawai, bai san me ake ciki ba, saboda ba ma yadda za a ka gane da shi ne gane. Mutanen da kuke ɗauke da abin da sai kai kana ɗauke da abin da kai kanka baka san me ba, kuma sai ka ce za ka je ka fahimtar da mutumin da iya abin da ya gane abin da aka rubuta, kai kuma kana gano abin da yake bayan abin da aka rubuta ne. Kai fa kana shuhudin baɗini ne, shi kuma yana shuhudin zahiri ne. Shi Ibrahim ya ce az-zahiru la yakunu batinin abadan, zahiri ba zai taɓa zamowa baɗini ba abada, baɗini ba zai taɓa zama zahiri abada ba. Kai abin da ka sani haƙiƙa Muhammadiyya, shi kuma abin da ya sani Muhammad dan Abdullahi, za ku haɗu? Kai abin da ka sani ruhin nan da ya taso daga hadar zatin Allah ya gangaro yana shugaba, ya bauta wa Allah, bayan ya zo ya yi kasifi ya shiga jikin Muhammad, ya ɗauki jikin shi ya bayyana a matsayin jiki, matsayin Muhammad Abdullahi, ya sake bauta ma Allah da wannan jikin, ya koma ma Allah a matsayin bawa, aka yi Isra'i da shi, ya dawo a matsayin shugaba. Wannan kake magana, shi kuma yana maka magana envelope ɗin da aka aiko na sako da haka suke ɗauka. Eh, wannan Muhammadin da ya zo ya baku sako na addinin musulunci shi yake magana. So to kowane irin magana ma zai iya ɗauka ya gaya mishi, saboda yana ɗauka ai mutum ne iri na haifan shi aka haifa ta aka a'udhu billah. To kaga mai ganin haka ma kwato dariƙar Tijjaniya yana daga cikin karamar Shehu Tijjani. Allah zai jarrabi Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Shehu Ibrahim ya kawo cikin Tambiyul Azkiyayi, ya ce Muhyiddin Ibn Arabi ya faɗa cikin Futuhatul Makkiya, ya ce Shehu Tijjani Allah zai jarrabe shi da makiya. Karamar Shehu Tijjani ne makiya. Ai in ka ga maki a wurin Shehu Tijjani tukun zaka ce alhamdulillah shi ne shi. So to mai ƙoƙarin ya ce a'a dole sai yan izala ko wahabiyawa ko yan shi'a ko ɗariƙar Tijjaniya, hidaya ce ta Allah kawai. In Allah ya shiryar da kai to za ka zo sai ka ɗauki, sai ka nemi shehi murshidi. Amma ka zo kana ba shi hujja a'a dole sai ya yarda da abin da kake nufi, dole sai ya fahimce ka, har ya kai ga kuma baka da wani aiki sai raddi. Da ka san abin da yake cikin littattafanku, ko da ka san abin da yake cikin littattafan ka na sufanci, da baka koma ka ɗauki waɗansu littattafan kana raddi ba. Dan na rantse da Allah kullum ina faɗi, masu radda-raddan nan da kaga suke yi, billahi allazi la ilaha illa huwa, akwai maganar da za a ɗauko maganar Shehu Ibrahim ne taba'an na Shehu ne, maganar Shehu ce ko kuma magana ce ta Shehu Tijani, billahi allazi za a faɗa mishi dan izala ko wahabiya ko wani mutum da bai fahimci dariƙa ba zai ɗauko wannan maganar ya faɗi ya ce shehin ka ne faɗi wannan, in kai saka kare, wallahi ba zai iya karewa ba, ba zai iya ba. An zo kai ka zo ka natsu ka shiryar da 'yan gidanka, ka nuna musu inda aka kama hanya, ka tsaya kana kafirce kafirce kana cewa wani kafiri ne, wani kafiri ne. Wilayar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kake magana, shi kuma nubuwar Annabi Muhammad yake magana. Kai kana magana ne akan wilaya annabta, wilayar Annabi Muhammad ma'ana haƙiƙa Muhammadiyya, shi kuma yana magana jikin Muhammad dan Abdullahi. Yaya za a yi ku daidaita? Ta yaya? Kai kana bin hanya ne a sama, shi kuma yana bin hanya ne a ƙasa. Kai da zuciyarka take wara al'arshi, tana bayan al'arshi, shi kuma zuciyar shi tana bayan allo, ma'ana tana bayan wannan takardar da abubuwa. Kai da kake hangan abin da yake bayan rubutu, shi kuma iya rubutu yake gane. Da wannan ne Shehu Ibrahim ya ce kaga wannan ilimin namu laysa qalqalatu bil lisan, ba qalqala bace da harshe, inna ma huwa azwaqun wa wujdan, wallahi zauki ne kawai. La yu'raf bil qil wal qal, ba a gano dariƙar Tijaniya da faɗi da na faɗa, ba a gano zaukin arifai da kila da ƙala. To ka je ka kai ka ce wai kuma sai ka ce wai zaka fahimtar da mutum da kila da ƙala, ba zai taɓa ganewa ba. Sai dai ku taraddi, kana kafirta nashi yana kafirta naka, ka goye mishi baya ya kafirta Shehu Tijjani, shi ma ya goye maka baya ka kafirta Ibnu Taymiyya. Abinda yake faruwa kenan yanzu, shi ya goye maka baya ka kafirta Ibnu Taymiyya, kai kuma ka goye mishi baya ya kafirta dukkan ka da shi sawa, mutum ɗaya ne.